A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Isra'ila ta sha alwashin kashe dukkan wani jagora da za a naɗa a ƙasar Iran. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Iran ɗin ta ɗauki alwashin kai hari cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Isra'ila. Haka zalika, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar dole ne a sa shi a cikin kwamitin naɗin masu wato zaɓar shugaba a cikin ƙasar Iran. To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ministan ƙasar Isra'ila ya bayyana cewar ƙasar Isra'ila za ta fara wato kashe dukan wani jagora da za a naɗa a ƙasar Iran, inda ministan ya bayyana cewar a yanzu haka suna nan suna ci gaba da shirye-shirye, za su dinga kashe dukan wani jagora da za a naɗa shi a matsayin wanda zai ci gaba da jan ragama a ƙasar Iran. Wato bayan hare-haren da ƙasar Iran ke kaiwa ƙasar Isra'ila, wannan lokaci wato ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya fito ya yi wannan furci a yayin da ya ce ƙasar Isra'ila tana nan tana shirye-shiryen kashe wannan sabon jagoran, wato Mustapha Khomeini, da aka naɗa a wato satin nan da muke ciki, inda ƙasar Isra'ila ta lashe takobin cewar sai ta kashe dukkan wani shugaba da aka naɗa a matsayin spiritual leader na ƙasar Iran. Sai dai bayan wannan kalaman nasa sun ɗan ƙara tada hankula a Gabas ta Tsakiya, inda ake ganin cewar ƙasar Isra'ila za ta iya ɗaukar matakin ƙara kashe jagoran juyin juya halin ƙasar Iran a yanzu haka, Mustapha Khomeini, wanda wato ƙasar Iran ɗin dai tana nan tana ci gaba da ruwan lugudan wuta a ƙasar Isra'ila, inda a yanzu haka ƙasar Isra'ila tana nan tana ci gaba da wato kare kanta da kuma wato mayar da martani a hukumance. Sai dai wato hare-haren ƙasar Iran suna wato ƙara nisa a ƙasar Isra'ila bayan da suke ƙara rugurguza wasu sashe da sashen na ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Isra'ila ta sha alwashin kare kanta da mayar da martani a kowane irin yanayi, inda ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar dolen dole ne sai sun kauda gwamnatin musulunci a ƙasar Iran. Idan muka koma a ɓangaren Iran kuwa, wato ƙasar Iran ta lashe takobin kai munanan hare-hare wato kan cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Iran ta bayyana cewar duniya ta sani matuƙar aka kashe ko kuma aka yi yunƙurin kaiwa wannan sabon spiritual leader wato hari, to tabbas za ta kai hare-hare wato munana akan cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Iran ta bayyana cewar tuni ta daɗe da samun taswirar inda makamin nukiliyar ƙasar Isra'ila yake, wanda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar a yanzu haka kunamun bindigoginta a ɗane suke, matuƙar ƙasar Isra'ila ta yi kuskure ko yunƙurin kashe wannan jagoran juyin juya halin da aka naɗa a ƙasar Iran, to fa tabbas ƙasar Iran ɗin za ta ɗauki matakin kai hare-hare cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Isra'ila. Wanda wannan kalamai dai na ƙasar Iran sun ƙara wato birgita Gabas ta Tsakiya da ma sassan duniya baki ɗaya, wanda ake ganin cewar matuƙar kuwa ƙasar Isra'ila ta kai hari, to fa ƙasar Iran za ta aikata kuma za ta cika alkawari kamar yadda ta yi a baya. Wanda a yanzu haka dai ana nan ana zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiyar, inda ƙasar Iran ɗin tana nan tana ci gaba da ruwan lugudan wuta a ƙasar Isra'ila. Idan muka koma a ƙasar Amerika kuma, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ɗauki alwashin cewar su ba su yarda da wato sabon shugaban da aka naɗa a ƙasar Iran ba, inda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar samsam ba zai taɓa amincewa a naɗa Mustapha Khomeini, ɗan gidan Ayatollah Ali Khamenei, a matsayin spiritual leader ba. Ya bayyana cewar dole ne a sa shi a cikin kwamitin da za su zaɓi wanda za a naɗa a matsayin spiritual leader a ƙasar Iran, inda kuwa ƙasar Iran ɗin ta yi watsi da wannan kalamai nasa. Ita ƙasar Iran kuwa tuni ta naɗa wato Mustapha Khomeini a matsayin jagora, inda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ɗauki alwashin cewar sai sun kifar da gwamnatin a ƙasar Iran. Sai dai shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar suna nan suna ci gaba da tattaunawa da Kurdawa ko kuma 'yan ta'adda da ke na wannan yankin na ƙasar Iran da ma ƙasar Iraki, domin ba su makamai da kuɗaɗe domin kawo hari su tada hargitsi a ƙasar Iran ɗin domin kifar da gwamnati. Wanda a yanzu haka ƙungiyar CIA ta ƙasar Amerika, ƙungiyar leƙen asiri kenan, ta fara tattaunawa da 'yan ta'addan da ke ƙasar Iran da kuma ƙasar Iraki. Wanda bayan kalaman wannan shugaban ƙasar Amerika Donald Trump kuwa, Firaministan ƙasar Iraki ya bayyana cewar ba za su taɓa bari wato wani ɗan ta'adda ya haura ƙasar Iran ta ƙasarsu ba, inda suka bayyana cewar.
Suna nan suna ci gaba da sanya ido akan iyakokin ƙasarsu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Iraki, wanda ministan ya bayyana cewar za su kashe dukkan wani ɗan ta'adda da ya yi yunƙurin haurawa zuwa ƙasar Iran. Duba da yanda ya bayyana cewar ƙasar Iran tana cikin yaƙi, bai kamata a samu wasu 'yan ta'adda su haura su ƙara tada hankali a cikin wato ƙasar Iran ɗin ba, inda ya yi condemning ɗin hare-haren da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika suka kai a ƙasar Iran ɗin, inda ministan ƙasar Iraƙin ya bayyana cewar suna nan suna ci gaba da sanya ido a kan iyakokin ƙasar domin mutunta dokoki da kuma yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa, wanda ya bayyana cewar suna nan za su ci gaba da aiki ba dare ba rana domin kare ƙasar Iran ta kan iyakar ƙasar Iraƙin. Inda daga ƙasar Iran ɗin kuwa ana nan ana ci gaba da wato ruwan lugudan wuta a ƙasar Isra'ila da ma wasu sassan. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.